Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Ga yanda ake yin farming na wannan sabon Telegram farming ɗin mai suna Domint. Da ka taɓa link ɗin ya kaka nan, sai ka zo ka taɓa inda aka rubuta start ɗin nan, sai ka ɗan jira shi, zai nuna maka inda za ka yi launching na application ɗin. So gashi nan dai na taɓa, har yanzu bai tafi ba. So ina ga network ne, so amma dai na san zai yi. So bari mu ɗan jira shi ya ɗan buɗe sabida mu ga yadda ake abubuwan. Insha Allahu yanzu zan dinga sa muku duk yadda ake yin mining da kuma farming. Yawwa, gashi nan ya buɗe, gashi nan inda za ka taɓa wajen da aka rubuta launch ɗin nan, sai ka ƙara taɓa start, so zai buɗe maka application ɗin, ko in ce zai buɗe maka wajen da za ka yi farming ɗin. So gashi nan ya buɗe kamar yadda kuke gani, za ka ga sunanka yayi appearing da ka sa a Telegram, sannan kuma za ka ga ya nuna ma haka. Gashi nan za ku ga shi wannan kana bacci ma kana wannan ɗinsa. So gashi nan start sleeping. So abin da suke nufi, ko da kana bacci za ka ci gaba da samun point, kusan kuma kowanne ma farming ɗin haka ne. So gashi nan na taɓa ya fara farming, sannan za ku ga a gaba ga wani minute nan. So duk awa 8 ne za ka dawo ka taɓa shi, sai ya ci gaba da farming. Sai kai collecting, sai ka ci gaba da farming. So wannan dai shine a taƙaice. Sai kuma nan abubuwan nan na ƙasa, za ku ga akwai wajen task, akwai wajen friends, sannan kuma sai wajen park. So wannan na farkon wajen da aka rubuta task shine inda za ka shiga ka ga tasks da za ka yi point ɗinka ya ƙaru. Gashi na yanzu available task guda shida ne. So kowa sai ya je ya yi shi, ni ma zan yi waɗannan. Sai kuma na tsakiya inda aka rubuta friends, in kana da kayi inviting na mutane a nan za ka gansu. Sai wajen park, idan kana so ka san duk wani abu akan project ɗin, so a nan za ka zo ka samu bayanai akan project ɗin. So a taƙaice kenan yadda wannan Domint ɗin yake, wanda sabon farming ne na Telegram. So ga link nan, waɗanda suke da sha'awa, suke da ra'ayi, za su iya farawa. So kun san da irin waɗannan abubuwan, in mutum ya fara da wuri zai fi samun abin da ake buƙata. Allah ya sa mu dace. Na gode.